Wata rana Imam Ali, tsira da amincin Allah su ƙara dawwama a gare shi, ya ji wani mutum a kusa da shi ya ce, "Astaghfirullah," ma'ana Allah na tuba. A take Imam Ali, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya ce da shi, "Thakilat ka ummuk," ma'ana kai ka shiga taitayinka, ka ankare. A tadri mal istighfar? Shin ka san menene ma'ana istighfari? Shin ka san menene ma'ana ka ce Allah na tuba? Imam Ali alayhi salam ya ci gaba da cewa, al istighfaru darajatul illiyin. Shi istighfari da neman tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala wani mataki ne na maɗaukaka. Huwa ismu'un waqi'un ala sittati ma'anin. Imam Ali alayhi salam ce kuma shi istighfari da neman gafara Allah subhanahu wa ta'ala suna ne da yake fadawa ga ma'anoni guda shida, da yake ɗauke da ma'anoni guda shida. Imam Ali alayhi salam ya ci gaba da zayyano masa, ko ya fara zayyano masa ma'anonin neman gafara Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce da shi, awwaluha an nadamu ala ma madha. Imam Ali alayhi salam yake cewa a matakin farko, in kana so ka tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala, to kai nadama akan abin da ka aikata, kai nadama akan abin da ya shuɗe. Wathani al'azmu ala tarkil audi ilaihi abadan. Imam Ali alayhi salam ya ce da shi mataki na biyu shine ka yi azama akan cewa ka bar komawa zuwa ga wannan abu da ka aikata na saɓawa Allah subhanahu wa ta'ala har abada, wato ba tuban muzuru ba. Wannan shine matakin farko da ya shafi shi kan shi tuban. Mutum ya yi nadama akan abin da ya san ya saba wa Allah, sannan kuma ya ƙudirce, ya yi azama cewa ba zai ƙara aikata wannan abin ba har abada. Imam Ali alayhi salam ya ci gaba da zayyano masa, yana ce masa, wathalith, ma'ana ta uku, an tu'addi ila al-makhluqina huquqahum hatta talqa Allah amlasa laysa alayka tabi'a. Imam Ali alayhi salam ya ce mataki na uku shine wato ka mayar da haƙoƙin ababen halitta na bayi, abubuwan bayi da ka zalunta ko ka ci haƙoƙin bayi, ta yadda za ka in ka mayar da haƙoƙinsu za ka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala amlasa laisa alaika tabi'a, wato za ka koma ga Allah face face, tas tas, babu a tattare da kai, babu wani haƙƙin wani, babu wani abu da ake binka. Warabi, Imam Ali alayhi salam ya ce ma'ana ta huɗu na istighfari da neman gafara Allah, an ta'amida ila kulli faridatin alayka dayya'taha fa tu'addi haqqaha. Wato ainihin sai kuma ka koma ka duƙufa ila kulli farida, zuwa ga kowace farilla, dayya'taha, da ka tabar da ita, ka tozartar da ita, fa tu'addi haqqaha, sai ka rama haƙoƙinta. Ma'ana duk wata farilla da ya zamanto ka saba wa Allah cikin wani wajibi ko abin da yake farali a kanka baka yi ba, to Imam Ali alayhi salam ya ce ka sauke, in ka yaka shine ka tuba. Wal khamis, Imam Ali alayhi salam yake cewa ma'ana ta biyar na neman gafara Allah, an ta'amida ila al-lahmi alladhi nabata ala suht fatudhibahu bil ahzani hatta tulsiqa al jilda bil azm. Ma'ana ka duƙufa kuma zuwa ga naman nan da ya tsiro a jikinka na cin haramun, zuwa ga ala suhut, wato na cin kuɗin haramun, wato gina jikinka da kai da haramun da dukiya da haƙoƙi da naman ka ya girma, ya zamanto ka gina jikinka da naman haram. Imam Ali alayhi salam ce to ka duƙufa wato wajen zagon yadda wannan naman da ya girma a jikinka na dukiya haramin bil ahzan, da baƙin ciki da nadama da takaici, hatta tulsiqal jilda bil azm, har sai naman nan ya zagwanye, ya zamanto cewa fatarka ta makale, ta nane da ƙashi. Wayan sha bainahuma lahmun jadid, ta yadda zai zamanto naman haramin da ya fito a jikinka ya zagwanye saboda dukufa ga bautar Allah da tuba da takaici, sai zamanto sabon nama ya ƙara tsirowa, ya ƙara fitowa, ya ƙara tasowa a jikinka. Wasadis, Imam Ali alayhi salam ya ce ma'anar istighfari ta shida, an tudhiqal jisma alama ta'a, ka ɗanɗana wa jikinka, ka ɗanɗana wa jikinka wato ciwo da zafi da wato da nauyi na biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kama azaqtahu halawatal ma'asiya, kama yadda kafin ka tuba ka ɗanɗana wa jikinka daɗi da jin daɗi da holewa da annashuwa ta saɓo. Fa inda zalika taqulu astaghfirullah. Imam Ali alayhi salam ya ce to a wannan lokaci ne idan ka taka waɗannan matakai guda shida da na zayyano maka, to a lokacin sai ka ce astaghfirullah, Allah na tuba. Wannan ya zo a cikin littafin Nahjul Balagha da Tuhaful Uqul. Wato Imam Ali alayhi salam yana so ya ce mana Shi istighfari da neman gafara Allah subhanahu wata'ala ba kawai a fatan baki ba ne, ba kawai laƙlaƙa ba ne mutum ya motsa baki ya ce astaghfirullah, astaghfirullah, bayan bai tabbatar da waɗannan ma'anoni guda shida da Imam Ali alayhi salam ya faɗa ba. Ya zamanto kawai ko da yaushe yana faɗa a fatan baki, "Allah na tuba, Allah na tuba," amma bai yi nadama ba, bai yi azamar barin wannan zunubai ba, bai baiwa da mutane haƙoƙinsu ba, bai rama farilloli da ya taɓar da su ko ya tozartar da su bai yi su ba, bai duƙufa wajen bauta wa Allah subhanahu wata'ala da ɗanɗana wa jikinsa wato ɗanɗano na zafi, ko kuma ya ɗanɗana wa jikinsa ɗanɗano na zafin saɓo da ya aikata biyayya ga Allah, bayan ya ɗanɗana wa jikinsa daɗi na saɓa wa Allah subhanahu wata'ala ko kuma holewa ta saɓa wa Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa duk mutumin da ya zamanto cewa yana neman gafara Allah sannan kuma ya ƙara koma ga wannan zunubin da ya nemi gafara Allah, ya ƙara koma, ya ƙara koma, ya rafkana, ya rafkana, wannan tamkar Allah yake yi wa izgili. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.